Ni zai wa wannan shigantakar.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
A ji murya ba.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 12 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran, wannan shine majalisinmu na 145 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi, za mu musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai mahaifin ɗan uwa Dr. Shamsuddin, wanda Allah ya wa rasuwa yau da safen nan. Haka nan akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi nan shi ma ko da yaushe, Alhaji Muhammad Salanta, ya yi ma'aikacin Hizba ne, shi ma a yau Allah ya masa rasuwa. Sannan akwai Alhaji Lawan Shanono Gadon Kaya, wanda shi ma ɗaya daga cikin mazauna wannan majalisi ne kuma masu taimakawa wajen da'awa. Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Jiya aka yi jana'izarsa a nan masallaci. Duk mu sa su a cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu. Allah ya yalwata musu makwantansu. Allah ya haskaka musu kaburburansu. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Kyawawan ayyukansu Allah ya karɓa musu. Kurakuransu Allah ya yafe musu. Abinda suka
الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara tafsirin wannan aya, kuma mun yi nisa a cikin tafsirin wannan aya. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. Tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai Isa, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, mai ɗaukaka ka ne zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, kuma mai sanya waɗanda suka bi ka zanto sama da waɗanda suka kafirta ila yawmil qiyama, zuwa abin har zuwa ranar alkiyama. Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Sannan kuma makomarku zuwa gare ni take, in yi hukunci a tsakaninku akan abin da kuka kasance kuna sassabawa. Mun faɗi tattaunawar da malamai suka yi dangane da wannan aya, musamman faɗar Allah subhanahu wataala, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce wa Annabi Isa, inni mutawaffika. Ce wasu daga cikin malamai sun ce mutawaffika ana nufin wafata nau. Allah subhanahu wataala ya sanya wa Annabi Isa bacci, sannan kuma ya ɗaukaka shi zuwa gare shi domin ba shi kariya da kuɓutar da shi daga sharrin Yahudawa da kuma mahukuntan Rumawa waɗanda suka yi yunƙurin kashe shi a lokacin. Saboda haka mutawaffika a nan ana nufin wafatu nau, wato wafati na bacci. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Sannan wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, Allah subhanahu wata'ala yana nufin inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni zan wato ɗauke ka, zan ɗauke ka daga bayan ƙasa sannan ɗaukaka ka zuwa gare ni. Saboda haka suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam daga bayan ƙasa da ruhinsa da gangar jikinsa, wato ba ma tare da wani bacci ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauke shi ne, mutawaffika ay qabiduka min al-ard, zan ɗauke ka daga bayan ƙasa, sannan wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukaka ka zuwa gare ni. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, akwai taqdim da ta'khir a cikin ayar, akwai abin da aka gabatar, wani kuma wanda yake a haƙƙinsa a ƙaddamar da shi, a jinkirta shi, aka jinkirtar da abin da ya kamata a gabato da shi. Wato kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Isa, ya kai Isa, inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa mutawaffika, zan ɗaukaka ka zuwa gare ni, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, kuma zan karɓi ranka, wato lokacin da ajalinka yayi. Sannan wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ana nufin Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ran Annabi Isa alaihi salam, ya mutu kamar yadda kowane annabi ya mutu. Saboda haka mutawaffika suka fassara shi da cewa Allah ya karɓi ransa, wafatu maut ne, wafati ne na mutuwa. Suka ce wa rafi'uka ilayya kuma ana nufin zan ɗaukaka ruhinka zuwa gare ni, ko kuma zan ɗaukaka darajarka zuwa gare ni. Saboda haka raf'u daraja ne ko raf'ul makana ko kuma raf'ul ruhi ne, ruhinsa aka ɗaukaka. Muka ce wannan a fassara ta ƙarshe ɗin nan ba daidai ba ce, saboda dalilai da dama waɗanda suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam ransa kuma zai dawo da shi bayan duniya, zai dawo da.
Waɗannan hadisai suna nan da yawa, kuma da yawa daga cikin malamai masana hadisai sun yi hukunci cewa hadisan nan mutawatirai ne. Mun ambaci wasu daga cikin malamai waɗanda suka tabbatar da cewa hadisai ne mutawatirai, kuma ga duk wanda yake nazarin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san hadisai ne masu yawan gaske, kuma sun zo ta fuskoki daban-daban. Sannan kuma wannan shine ijma'in musulmi. Musulmi sun yi ijma'i akan haka, ta ce aƙidar da musulmi suka yi ijma'i a kanta. Muka ambaci maganganun malamai waɗanda suke tabbatar da wannan cewa ijma'i ne na musulmi. Sannan maganar cewa ba za a karɓi hadisai ba in sun zama ɗaiɗaiku ne, ba su kai martabar tawaturi ba, ita kanta wannan maganar muka ce ba daidai ba ce, saboda babu wani abin da yake tabbatar da ita na dalili, kuma dalilan ma da suka zo a cikin shari'a suna nuna akasin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha tura ɗaiɗaikun mutane su yi da'awa, su kirawo mutane zuwa ga addini. Addini ya ƙunshi aƙida, ita ce ma farko, sannan sauran abubuwa da suka shafi ibada da mu'amala su biyo baya. Mutane ɗaiɗaiku sukan je su yi da'awa tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa jin sanda wasu suka tirje suka ce ba za su karɓi wannan da'awar ba saboda mutane ɗaiɗaiku da suka zo da ita. Sannan muka ambaci cewa dukkan ma wani abu na addini wanda za ka kusanci Ubangiji da shi, za ka nemi kusancin Ubangiji da shi, to yana tattare da aƙida. Ba za ka iya raba ibada da aƙida ba, domin dukkan abin da za ka bauta wa Allah da shi sai ka ƙudurci cewa na farko umarni daga Allah, na biyu kuma idan ka yi akwai lada da Ubangiji ya tanadar wa mai yin wannan aikin, in ka bari kuma akwai laifi da Ubangiji zai kama ka da shi idan abin ya zanto na wajibi ne. Shi kaga kowace ibada da kake yi to akwai aƙida a cikinta. Za ka zo ka tsaya sallah ba a ce sallah ce ga ta nan, wato ibada ce tsura babu aƙida a ciki. Duk mutumin da ya tsaya ya sa gabansa gabas yana sallah, sai da ya ƙudurce cewa sallar nan Allah ne ya umarce shi da ita, kuma sallar nan idan ya yi akwai sakamako da Ubangiji ya tanadar wa masallata yana fatan samu. Sannan kuma in ya ƙi yin sallar nan akwai narko da azaba da za ta riske shi a dalilin barin sallah. Kaga ashe sallar tana tattare da aƙida, ba wai kawai ibada ce zalla da babu aƙida a ciki ba. Dukkan wani abin da ya shafi ayyuka na addini waɗanda ake neman kusancin Allah da su, to akwai aƙida a cikinsu. Ashe kaga a rarrabe a ce za a iya karɓar hadisai ɗaiɗaiku idan ya zanto a cikin babin ibada ne ko mu'amala, amma ba za a karɓe su a cikin babin aƙida ba, magana ce da take cike da tufka da warwara, kuma ba za ta iya ɗabbaƙuwa a aikace ba, sai dai ka karɓa ko ka fasa karɓa. Amma idan za ka karɓi wani hadisi da ya tabbata ta hanyar ɗaiɗaikun sahabbai ko tabi'ai, to babu shakka za ka karɓi hadisai da suke ƙunshe da abin da ya shafi aƙida ne, ba za ka iya rarrabewa ba. Sannan maganar ɗaga Annabi cewa rafi'uka ilayya ana nufin ɗaukaka daraja, mun yi magana shi ma akan wannan. Idan muka duba kalmar rafa'a a nan ta zo da ƙarin ila, wa rafi'uka ilayya. To kuma ɗaukaka daraja, in daraja ne kawai to babu ila da ake haɗawa da kalmar rafa'a. Ce walau shi'na la rafa'nahu biha wa rafa'na laka dhikrak. Kaga duk ya zo da rafa'a amma babu ila, saboda a nan ana maganar ɗaukaka daraja ne. Amma a nan cewa aka yi wa rafi'uka, Annabi Isa alaihi salam zai sauka, wannan ya nuna an ɗaukaka shi sama. Tunda in aka ce za a sauko, ba za a sauko daga ƙasa ba, sai da sauko daga sama. To muka haɗa wa rafi'uka ilayya da hadisan sauka, za mu gane cewa ba ɗaukaka daraja ba ne, ɗaukakawa ce ta gangar jiki da ruhinsa da Allah subhanahu wataala ya yi. Sannan kuma Annabi ya ba mu labarin cewa akwai sanda zai sauko. Da abin da aka ce zai sauko to a sama yake. Sannan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, turjumanin Qur'an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a Allah ta'ala wa rafi'uka ilayya, cewa an ɗaukaka shi ne zuwa sama. Ce ta wani windo da yake cikin ɗaki Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi zuwa sama. Sannan kuma in ka ce ɗaukaka daraja ake nufi, Shine rafi'uka ɗin ana nufin ɗaukaka darajarsa. To ai ba Annabi Isa kaɗai Allah ya ɗaukaka daraja ba. Wanda ɗaukaka daraja abu ne da duk wani wasu masu daraja sun same shi. Saboda haka babu wani abu da yake nuna an keɓance Annabi Isa da wani yabo a nan da wasu ma ba su same shi ba. Wanda kuma a idafar inni mutawaffika, jingina masa kalmar wafati da kuma kalmar ɗagawa a nan tana nuna cewa wani abu ne na musamman, ba wani abu ne da wasu suka yi tarayya da shi a cikinsa. Sannan kuma idan muka dubi ayar da ta zo cikin Suratul Nisa'i, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Tabbas, inji Allah, tabbas ba su kashe shi ba, a'a, ba haka ba ne.
Wannan magana ta zo a siyaƙin kore da'awar cewa sun kashe Annabi Isa sun kuma gicciye shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Ai suna cika baki ne, Yahudawa suna cika baki ne a lokacin, suna da'awar cewa sun kashe Isa Almasihu dan Maryam. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Saboda haka cikin mayar da martani Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan gaba, wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ɗaukaka daraja ba ta kore an kashe mutum. Idan aka ce a nan bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ana nufin Allah ce a'a, ba haka ba ne, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kaga wannan baya nuna ba su kashe shi ba. Shi kuma Allah yana mayar musu da martanin cewa sun kashe shi, sai aka ce ai ba su kashe shi ba, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Kaga wannan shine mayar da martani. Amma a ce ba su kashe shi ba, Allah ya ɗaukaka darajarsa ne, kaga wannan ba zai zama martani ba, domin zai yiwu su kashe shi kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ko ɗaukaka darajarsa ba ta hana yiwuwa kashe shi ɗin. Duk wanda aka kashe shi dan Allah, Allah ya ɗaukaka darajar shi da wannan ne. Saboda haka kaga bai kore maganarsu ba. To kuma anan Allah yana kore maganar su ne, don haka ne Allah ya amfani da kalmar bal wacce take ɓata abin da aka faɗa a baya, take tabbatar da gaskiyar lamari. Saboda bal ba haka ba ne, wato abin da suke faɗa ɗin na cewa sun kashe shi ba haka ba ne. Me Allah ya masa? Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, shi da ya ɗauke shi zuwa. Sannan maganar cewa da wasu suka yi cewa ruhinsa ake nufi da warafi'uka ilayya, Allah zai ce zan ɗaukaka ruhinka zuwa gare ni, wato ba gangar jikinsa ba, ruhinsa ne. To shi ma wannan tawili ne wanda ba zai karɓu ba, tawili ne ba zai karɓu ba, domin ayyana cewa da Allah subhanahu wataala ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi ko kuma wa ma qataluhu bar rafa'ahu Allahu ilaihi, ka ƙara wa mai magana wani abin da bai faɗa ba. Allah subhanahu wata'ala ce yi bal rafa'ahu Allah, ce bal rafa'a ruhahu ilaihi ba. Kai ka kaddara ruhi maimakon ka kaddara cewa Annabi Isa ka cokam ake magana. Ka kaddara wa mai magana wani ƙari a cikin zancensa wanda shi bai furta shi ba, kuma babu wani dalili da zaka iya kawowa daga waje da yake nuna cewa wanda ita ce manufarsa, wannan bai dace ba a cikin zance. Idan mai magana ya yi magana, to zahirin maganarsa shine farkon abin da zaka fahimta. Idan zaka ɗauki maganarsa daga zahirinta, to sai idan kana da wani jikin da ruhi shine Annabi Isa gaba ɗaya. Saboda shi zaka yarda cewa Ubangiji yana nufi anan. Kuma wanda shine daman abin da da yawa daga cikin masu tafsiri, kamar yadda muka ambata a wancan karatun, shine abin da suka yarda da shi a tafsirin ayar da suka ce inni mutawaffika, suka ce qabidu ruhika wa jasadik, za mu ɗauke jingan jikinka da ruhinka gaba ɗaya. Shine zaɓin daga cikin tabi'ai Al-Hasan al-Basri da Ibn Zaid, Ibn Jurayj da Tabari da Abu Abdullahi al-Qurtubi da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah da Muhammad ibn Ali ash-Shawkani rahimahullah. Al-Hafiz Ibn Abd al-Barr a cikin littafin At-Tamhid yake cewa was-sahihu indi fi dhalika qawlu man qala mutawaffika qabiduka min al-ard. Yace magana ingantacciya a guna wajen tafsirin fadar Allah mutawaffika, maganar wanda yace ana nufin qabiduka min al-ard, zan ɗauke ka daga bayan ƙasa. Lima sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam min nuzulihi, Saboda abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Isa na saukowa. Sannan kuma idan ka ce ruhinsa ake nufi a nan, to me bambancin Annabi Isa da sauran muminai da suke rasuwa? Duk mumini idan ya rasu ana ɗaukaka ruhinsa ne zuwa ga sama. Saboda haka Annabi Isa a nan bai zanto yana da wata maziya ba, bai zanto yana da wani abu da ya fice da shi ba a nan. Kowane mumini a cikinmu idan Allah ya aiko mala'iku suka karɓi ransa, to za a yi sama da ransa ne. Kaga ba a kawo wani abu da zai fifita Annabi Isa ba kenan kan sauran. Kuma a nan ana musu martani ne da wani abu da Allah ya yi masa wanda ya kuɓutar da shi daga hannunsu. Wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilai. Haka ce Allah ya ɗauka ga ruhinsa, to ai duk mumini kun ce ma shi ma Allah ɗauka ruhinsa. Wannan ba hana a ce an kashe mumini. Kashe mumini ba wannan ɗaukaka ruhin mumini bayan mutuwarsa ba nuna cewa ba a kashe shi ba in kashe shi aka yi. Saboda haka za mu ga hatta shi kansa mutawaffi kaɗin sai da aka jingina shi zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, don a nuna cewa ba wafati ne na mutuwa ba. Ina wafati ne na mutuwa ai kowa ma zai mutu, bai dalilin za a ce Annabi Isa zaka mutu, kowa ma zai mutu ai. Saboda a nan ana faɗar wani abu ne da ya keɓanta da shi wanda zai zanto yana da wata maziya da ita akan sauran manzanni, amma kowane manzo ai mai mutuwa ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ci ba wani da muka sanya wa dawwama ta har abada cikin mutane gabaninka, yanzu ka mutu su za su dawwama ne. Saboda haka duk muminai sun sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana daga ruhin muminai zuwa sama ne. Saboda haka kaga shi wanda yake nuna cewa jingina masa wafati mutawaffika da kuma jingina ɗagawa zuwa gare shi wani abu ne da yake keɓanta da shi, ba irin abin da sauran mutane suke samu ba. A nan Shekul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 34 shafi na 322 zuwa 323 yana ƙara tabbatar da wannan batu, inda yake cewa wa amma qauluhu ta'ala inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Amma faɗar Allah da yake cewa ni mai karɓar ranka ne in ɗaga ka zuwa gare ni in tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, fa hadha dalilun ala annahu lam ya'ni bidhalika al-maut. Wannan dalili ne da yake nuna a nan wafati karɓar rai ba na mutuwa ake nufi ba. Idh law arada bidhalika al-maut lakana Isa fi dhalika kasa'iril mu'minin. Da a ce mutuwa ake nufi a nan, da Annabi Isa bai da sauran bambanci da sauran mu'minai. Fa inna Allah yaqbidu arwahahum wa ya'ruju biha ila as-sama. Domin Allah yana karɓar rayukan mu'minai kuma ya ɗaga su zuwa sama. Fa ulima an laysa fi dhalika khasiyya. In aka ce haka ne shi ma Annabi Isa, to sai a fahimci kenan babu wani bambanci tsakaninsa da sauran mu'minai. Wa kadhalika qawluhu, haka nan fadar Allah subhanahu wata'ala dangane da shi Annabi Isa da ya ce mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirta. Walau kana qad faraqat ruhuhu jasadahu lakana badanuhu fil ardi ka badani sa'iril anbiya'i aw ghayrihi min al anbiya. Da a ce wato ruhinsa ya bar gangan jikinsa, da gangan jikinsa za ta zanto tana nan a bayan ƙasa kamar sauran annabawa. Allah kuma a wani gurin yana cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ibn Taymiyyah ya jawo wannan ayar har zuwa fadar Allah bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Yace to fadar Allah a nan bal rafa'ahu Allahu ilaihi yubayyinu annahu rafa'a badanahu wa ruhahu, yana nufin Allah ya daga gangar jikin Annabi Isa zuwa sama, ya daga ruhinsa zuwa sama, gangar jikinsa da ruhinsa. Kama thabata fi sahihi annahu yanzilu badanuhu wa ruhuhu, kamar da ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi annahu shi Annabi Isa yanzilu bi badanihi wa ruhihi, zai sauko da gangar jikinsa da ruhinsa. Walau idh law urida mautuhu laqala, da a ce mutuwa Allah yake nufi anan, wanda wannan yubayyinu annahu rafa'a badanahu wa ruhahu, yana nuna Allah ya daga jikinsa ya daga ruhinsa. Kama thabata fi sahih annahu yanzilu bi badanihi wa ruhihi. Falidhalika qala man qala min al-ulama, shi yasa daga cikin malamai wasu suka ce game da faɗar Allah inni mutawaffika ay qabiduka ay qabidu ruhika wa badanika, zan ɗauke jikinka da ruhinka. Ya ci gaba da cewa Wa lafzu tawaffi la yaqtadi nafsuhu tawaffi ar-ruhi duna al-badan. Ya ce tawaffi ba yana nufin kawai ruhi ba banda gangan jiki, wala tawaffihi ma jami'an, ko kuma duka ake nufi, illa bi qarinatin munfasila, sai da wani dalili na waje can daban wanda zai tabbata, zai nuna ga abin da ake nufi. Wanda shine ƙarshen maganar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. To duka wannan yana tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala ya kare Annabi Isa alaihi salam daga makircin da Yahudawa suka kulla masa, suka haɗa kai da daular Rumawa a wancan lokaci domin a kashe shi. Allah subhanahu wata'ala ya jefa kamanninsa akan ɗaya daga cikinsu, suka kama su suka kashe shi, zaton sun kashe Annabi Isa. Shi yasa suka ci gaba da tutiya. Sauran batattu ruɗaɗɗu su ma suka yi da cewa an kashe shi, suka ce Yahudawa sun kashe musu annabinsu, su ne Nasara, suka yi da cewa an kashe annabinsu. Amma daga baya dai, bayan kashe shi ɗin, ya tashi ya yi sama. Allah daman shi kuma a gunsu, tun da shi Allah ne, kaga ba zai yiwu ba a kashe shi kuma bai dawo da kansa ba. Amma mu a gurinmu musulmi, yadda Allah ɗin ne ya faɗa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, don haka babu maganar an kashe shi. To duk da suna cewa an kashe musu, sun kashe Yahuda, sun kashe musu annabinsu, a tarihi ya zanto sun sanya tsangwamar su mai tsanani ga Yahudawa. Yadda al'ummar Nasara, musamman ƙasashen Turai, suka azabtar da Yahudawa, suka tsangwame su, musulmi ba su nuna wa Yahudawa haka ba. Yahudawa sun rayu a ƙarƙashin daular na musulmi ba tare da tsangwama ba. Kai tun lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira, ai ya same su a Madina, yarjejeniyar zaman lafiya yi da su, bai ɗauki makami akan bai Yahudi ko ɗaya ba, cewa a kama bai Yahudi ko a kashe shi ko a kore shi ko a gallaza masa. Ya bar su su ci gaba da hadadan su, ci gaba da harkokinsu. Suna da unguwanninsu a wancan lokaci a cikin garin Madina, unguwa ce ta Yahuda, su kaɗai ne a ciki. Annabi bai fatattake su ba sai da suka karya alkawarin da suka yi da Annabi, suka fara haɗa baki da Ƙuraishawa da sauran mushrikan Larabawa akan yadda za a gama da Annabi da sahabbansa, da makirce-makirce da suka yi ta kullawa da tattaunawa da suka yi ta yi tare da munafukai akan ya za a kashe Annabi a yi masa kisan gilla. Wannan ta sa Annabi ya fatattake su daga Madina zuwa Khaibar. Can ma da suka ci gaba da abubuwan da suka ci gaba da yi, Annabi ya bi su can ma ya fatattake su. To so kaga ashe a musulunci bai takura musu ba. Lokacin da daulolin musulmi suke riƙe da duniya, tun daga kan daular halifofi shiryayyu zuwa kan daular Bani Umayya, daular Bani Abbas ta farko, daular Bani Abbas ta biyu, da sauran daulolin musulunci da aka yi, har zuwa daular musulunci da aka kafa a ƙasar Spain, Al-Andalus, duk akwai Yahudawa waɗanda ake tare da su. Wasu ma suka riƙe mukamai a cikin gwamnatocin musulunci. Amma in ka koma tarihin zaman Yahudawa a ƙasashen Turai, a Birtaniya da Almaniya da Faransa da Rusiya, Rasha, za ka ga irin yadda Turawa suka tsangwame su, suka fatattake su, suka riƙa bin su suna musu kisan kiyashi, saboda irin abubuwa da yawa da Turawa suka riƙa kullawa, a Yahudawa suka riƙa kullawa a cikin gari, musamman abin da ya shafi harkar mamaye harkar tattalin arziki da bautar da mutane ta hanyar basu suka. Kun san har system na banki abin nan an hana su, amma suka ƙi daina hannuwa. Wa aklihim amwalan nasu bil batil, da cin dukiyoyin mutane ba ta hanyar da ta dace ba, ta hanyar barna, ta rashin gaskiya, wanda shi ne aikinsu har zuwa yau. To saboda haka za ka samu cewa waɗanda suke ɗaure musu gindi akan su kashe musulmi, su suka fi gallaza wa Yahudawan a baya. Amma yanzu sun fahimci cewa tunda Yahudawan hankalinsu ya dawo kan musulmi, sai suka zama kamar wata ala ce, kamar wani makami ne a hannun su waɗancan, suke amfani da su wajen cutar da musulmi. Amma in ba haka ba, ai su suka fara nuna musu tsana ta fitar hankali a duniya, ta fitar hankali. Akwai sanda suka fatattake su daga Birtaniya, sai da suka yi shekara 300 ba su dawo ba, saboda irin matsaloli da suka riƙa haifarwa. Matsaloli aka riƙa yin dokoki saboda Yahudu kawai.
To haka aka yi musu a Jamus, haka aka yi musu a Spain, haka aka yi musu a Rasha. Daga baya aka kwaso su bayan yaƙin duniya na ɗaya, aka kwaso su aka jibge wa musulmi su a Falasɗin. Aka ce gashi nan an ba ku ƙasarku, daman ai nan tushenku yake. Bayan kuma Allah ya riga ya musu hukuncin watsuwa warwatsuwa a bayan ƙasa, wa qatta'nahum fil ardi umama, wanda har yanzu a cikin Yahudawan akwai ɗariƙun da suke riƙe da wannan aƙidar cewa Allah ya hukunta musu uƙubar yaɗuwa a bayan ƙasa, wawwatsuwa a bayan ƙasa. Har yanzu a cikin Yahudawa akwai masu wannan aƙidar. Ko a kwanan nan sun yi zanga-zanga a Amerika, sun fito sun ƙona tutar daular Isra'ila, domin suna ɗaukar daular Isra'ila cewa zunubi ce a bayan ƙasa, saɓawa koyarwar Attaura ce. Attaura abin da ta ce, Yahudu an musu hukuncin cewa za su warwatsu a bayan ƙasa, ba za su kafa ƙasarsu tasu mai cin gashin kanta ba. To amma Zionist sun zo sun kafa abin nan daular Isra'ila tare da taimakon Turawan Yamma, saboda haka sun keta koyarwar Attaura, saboda haka su kansu tsinannu ne. To wannan abin da yake faruwa na hare-haren daular Isra'ila akan musulmin Gaza, sun fito sun yi ta zanga-zanga, suna kuma la'antarta, suna ƙona tutocinta, suna kira ga shugabannin ƙasashen Turai da cewa su tsayar da wannan zalunci da suke yi. To a shahid shine waɗannan mutane wanda suka ɗaure musu gindi su suka fi kowa cutar da su a baya, amma yanzu sun kula cewa za a iya amfani da su wajen a cutar wa musulmi, tunda an kula cewa babu wata aƙidar da take da ƙarfi take motsa kanta, kuma aƙidar suke samun karɓuwa da ci gaba kamar musulmi. To bayan ƙare yaƙin ruwan sanyi tsakanin ƙasashen yamma da ƙasar tarayyar Soviet, sai ya zanto dole su ƙirƙiro wa kansu wani abokin faɗa. Saboda haka suka ƙirƙiro wa kansu cewa babu wani abokin faɗa da za su gwamza da shi in ba musulunci ba, musamman daular Amerika, ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika dama ƙasa ce da aka tun da aka kafa ta banda yaƙe-yaƙe ba abin da ta sa a gaba tun kafuwarta. Wani marubuci da yake karantawa yana maganar kafuwarta da irin ƙasashen da ta riƙa yaƙa. Shekarunta yanzu ya kai wajen shekara abin nan shekara 250 a bayan ƙasa da kafuwa. To amma sun kwashe shekara 222 suna yaƙi, daga wannan yaƙin su shiga wannan yaƙin, daga wannan yaƙin su shiga wannan yaƙin. A lokaci guda ma suna yaƙi nan, suna yaƙi san, suna yaƙi can. Saboda haka a cikin yaƙe-yaƙe suke, kuma da wannan ne suke ganin kamar za su iya riƙe kambunsu na cewa su ne ƙasar da tafi kowace, kuma sannan duniya za a ci gaba da tsoronsu. Allah ya karya su. Faɗar Allah subhanahu wata'ala wa rafi'uka ilayya, ni mai ɗaukaka ka ne zuwa gare ni. Wannan dalili ne da yake nuna uluwullahi azza wa jal, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka da zatinsa bisa ga bayinsa. Ubangiji ba a gaure yake da halittarsa ba. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka da zatinsa a bisa ga bayinsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, kuma shine al-aliyyu al-azim, shine wanda yake maɗaukaki, maɗaukaki da zatinsa, maɗaukaki da sifofinsa da ayyukansa, maɗaukaki da ƙaharunsa. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirta, wato mai kuɓutar da kai ne daga waɗanda suka kafirta, in fitar da kai daga tsakiyarsu bayan sun yi wato ƙoƙarin kashe ka. Zan kuɓutar da kai, in fitar da kai daga tsakaninsu, in ɗaukaka ka zuwa sama. Zan kuma tsarkake ka, in wanke ka daga irin abin da suke jifanka da shi na ƙarerai, kamar abin da Yahudawa bayan haihuwarsa alaihi salam suka jefi mahaifiyarsa da shi na cewa zina ta yi ta same shi, sannan kuma shi ba wani ba ne face ɗan zina, suke jifan shi da wannan, kuma mahaifiyarsa ma zina ta yi, da sauran abubuwa da suke faɗa akhzahumullah.
Allah subhanahu wata'ala ce to zan tsarkake ka daga waɗannan abubuwan, kamar yadda yake cewa iz kafaftu bani isra'ila anka ji'tahum bil bayyinati faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Ka tuna lokacin da na kare ka daga cutarwar banu Isra'il, ka tuna lokacin da na kare ka daga cutarwar bani Isra'il, iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu, faqala alladhina kafaru minhum, sai waɗanda suka kafirta daga cikin su sai suka ce in hadha illa sihrun mubin, wannan abu da ka zo da shi ba wani abu ne face sihiri mabayyani. To Allah ya yi wa Annabi Isa alkawari kuma ya tabbatar masa da alkawarinsa, ya tsarkake shi da abin da ya bayar a hannunsa da suke nuna gaskiyarsa cewa shi annabin Allah ne, zaɓaɓɓen Allah ne. Wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamati, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka sama da waɗanda suka kafirta har zuwa ranar alkiyama. Wato Allah subhanahu wata'ala ke yi wa Annabi Isa alaihi salam alkawari cewa zai sanya mabiyansa waɗanda suka bi shi sama da waɗanda suka kafirta, za su zama sama da su wato ta fuskar hujja da dalili. Zai zama Allah subhanahu wata'ala ya ba su ƙarfin hujja, ya ba su ƙarfin dalili da babu wanda zai iya zuwa ya kara da su ta babin dalili ko ta babin hujja ya zanto ya ka da su. To wannan allazina taba'uka din da Allah ya faɗa a nan, waɗanda suka bi ka, wa ake nufi? Ana nufin waɗanda suka bi shi, wato mabiyansa, almajiransa, waɗanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana alhawariyun, wanda ya tambaye su man ansari ila Allah, qala alhawariyun nahnu ansarullah. Su Allah yake nufi a nan, zai ba su galaba, zai ba su nasara, zai ba su ƙarfin hujja akan waɗanda suka kafirta, ko kuma ana nufin waɗanda duka suke da'awar ma sun bi shi, ko da ba na farkon ba, ba wai na farkon kaɗai ba, ba waɗancan da suka ce su za su taimaka wa Annabi Isa alaihi salam ba, waɗanda aka san su da alhawariyun. Ana nufin dukkan wani nasara wanda ya ce yana bin Annabi Isa alaihi salam, ko da ya saba wa koyarwarsa, shi ma yana cikin wannan allazina taba'uka ɗin, yana cikin wannan gaba. Ko kuma ma ana nufin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama su ake nufi. Wasu daga cikin malamai da dama suka ce waɗanda ake nufi da mabiya Annabi Isa alaihi salam ana nufin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibnu Jarir Tabari ya rawaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi rahimahullah, yake cewa hum ahlul Islam alladhina ittaba'uhu ala fitratihi wa millatihi wa sunnatihi fala yazaluna zahirina ala man nawa'ahum ila yawm al-qiyamati. Yace waɗanda ake nufi a nan su ne mabiya addinin musulunci waɗanda suka bi Annabi Isa bisa fitirarsa da Allah ya halicce shi akan ta, ita ce tauhidi. Suka bi shi akan addininsa, addininsa shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da watsar da duk wani abin bauta ba Allah ba. Suka bi shi akan sunnarsa, tsarinsa shine karɓar doka daga Allah subhanahu wata'ala da biyayya gare ta. Saboda haka ashe anan al-atba ana nufin atba'uhu fil manhaj, waɗanda suka bi shi a irin tsarin da ya zo da shi na addini, tsarin da ya zo da shi na karɓar doka daga Allah subhanahu wata'ala da ya masa biyayya, tsarin da ya zo da shi na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Wannan su ne muminai, wato al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka yarda da Annabi Isa alaihi salam a matsayin manzan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, ya zaɓa, ya sanya haihuwarsa ta zama haihuwa ce ta mu'jiza, ba haihuwa ce ta irin da aka yi wa kowane ɗan adam ba. Ya zanto Allah ya ba shi mu'ujizozi da suke tabbatar da gaskiyarsa. Nabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗaya daga cikin manyan annabawan Allah ne. Saboda haka kaga yana daga cikin mabiya Annabi Isa alaihi salam, kuma shi ya fi cancanta ma a danganta shi ga Annabi Isa alaihi salam, ba waɗanda suka karkacewa hanyarsa ba, waɗanda suka ce sun bi Annabi Isa alaihi salam amma kuma sun saba wa karantarwarsa, sun saba wa abin da ya zo ya koyar da su. Inna Allaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum fa'budu, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Ya ce musu Allah shine ubangiji na kuma ubangijinku, ku bauta masa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum.
Ba abinda na gaya musu face abinda ka umarce ni in faɗa musu, shine ku bauta wa Allah, shine ubangiji na ubangijinku. To wanda suka saba wa Annabi Isa alayhi salam akan wannan gaba ta tauhidi da kadaita Allah da yarda da cewa Annabi Isa bawan Allah ne ba dan Allah ba, waɗanda suka saba masa akan wannan ba za su zama mabiyansa ba. Amma wanda suka yarda da wannan maganar tashi, suka yi imani da kasancewarsa annabin Allah ba dan Allah ba, waɗannan su ne tsantsar mabiyansa, su suka fi cancanta da shi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, ya zo ya samu Yahudawa suna azumin Ashura, ya tambaye su wani azumi ne suke, suka ce wanda ita shine ranar da Allah subhanahu wata'ala ya kubutar da Annabi Musa da mabiyansa daga Fir'auna da sojojinsa. Saboda haka Annabi Musa ya yi azumi a wannan ranar, saboda haka mu ma muke yin azumi don godiya ga Allah. Annabi Musa ya yi azumi shukran lillah, mu ma muke yin azumi don godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Yahudawa, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi ku cancantar Annabi Musa. Ku kuna ganin ku Yahudawa ne, kuna aiki da Attaura, kuna kaza kuna kaza, to mu musulmi mu muka fi ku cancanta mu zama na Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka musulmi su suka fi cancantar nasara akan Annabi Isa alaihi salam, saboda su suke kan tafarkinsa, su suke kan aƙidar da ya zo ya koyar, wacce ita ce tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala cewa shi kaɗai ne abin bauta, ba a bauta ma wani tare da shi. To wannan ita ce fassarar wasu daga cikin malamai kamar Qatada, kamar Ar-Rabi ibn Anas, kamar Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki, kamar Hasan al-Basri da dama daga cikin malamai. Wannan suka fassara ayar cewa ana nufin Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai sanya waɗanda suka yarda da abin da Annabi Isa ya zo da shi su ne mabiyansa, al'ummar musulmi su ne farko waɗanda za su shiga cikin wannan, su ake nufi. Wasu suka ce ana nufin nasara, ana nufin nasara Allah subhanahu wata'ala zai ɗora su akan Yahudawa a duk inda suke. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yana da cikin wanda aka ruwaito ya yi wannan fassara, ya ce allazina amanu bihi min bani Isra'ila wa ghairihim, ana nufin wanda suka yi imani da Annabi Isa daga cikin banu Isra'ila da waɗanda ma ba banu Isra'ila ba, wato wasu ƙabilu na duniya wanda suka yarda da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Shi ne yake cewa fauqal ladina kafaru ay an-nasara fawqal yahud, ana nufin za a sanya nasara a saman Yahudawa ila yawmil qiyamati, har zuwa alqiyama. Yahudawa daman Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar musu da kaskanci, ya ce ba za su taɓa samun sararawa ba illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai dai suna riƙe da alkawarin Allah, nan Allah ya ɗaukaka saboda suna riƙe da alkawarinsa, kamar yadda suka samu a lokacin Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan banu Isra'ila da suka yi biyayya. Wa hablin minan nas, ko kuma da alkawarin da za su riƙe wa mutane. To a yanzu suna ƙarƙashin wa hablin minan nas, daman sun bar Allah tuni, sun bar Allah tuni, saboda haka sun riƙe hablin minan nas. Idan ka kula a yanzu, da a ce waɗannan manya-manyan ƙasashen ba sa mara wa Isra'ila baya da abin da take yi, da yanzu babu ita, an gama maganarta. Waɗannan da suke tayar mata da hankali, suke tara mata ƙura, ko da ba su samu taimakon 'yan uwansu daga sauran ƙasashen Larabawa ba, da sun tashi ƙasar daga aiki. To amma waɗancan ƙasashe daga faruwar wannan abu har zuwa yanzu, irin taimako da Isra'ila ta samu na makamai da kuɗi a lokaci guda, shugaban ƙasar Amerika Joe Biden ya ce a basu, aka ware musu dala miliyan 100 baya ga makamai da aka tura musu. Hakanan Ingila ita ma ta tura musu makamai saboda nuna muhimmancin taimakon da aka basu. Jirgin da ya ɗauki makaman, jirgin ɗaukan makamai da harsashi da bindigogi da waye, a ciki shugaban, a ciki abin nan ministan harkokin ƙasar waje na Birtaniya a ciki ya je Isra'ila. Saboda haka ta ƙofar da ake sauko da makaman shi ma ta nan ya fito, don ya nuna musu muhimmancin wannan taimako da za su basu. Da manyan jiragen yaƙi da Amerika ta turo ta girki a Gabas ta Tsakiya saboda ba su kariya a koyaushe. Zo haka suna nan za su kafa musu Wato manya-manyan abubuwan cafo, abubuwa da ake harbo musu missiles da za su ba su kariya. To shi yasa wasu suka ce nasara suna, wato duk inda Yahuda yake yana ƙarƙashin nasare, su suke ba su kariya. Ka duba hatta mutanenmu nan waɗanda suke marasa hankalin cikinsu, su ma wai goyon baya suke yi don hauka. Kace mutum da ce kashi ya kashe maka annabinka, kuma har ka zo kana wai goyon bayan shi akan wanda ya yarda da annabin da kake takama da shi, ka ce Allah ne, shi ma ya yarda da cewa annabin Allah ne, yana da daraja, yana da mutunci. Wancan kuma yana ganin shi ƙazami, marar, yana ganin shi najasa, wanda zai gan shi ba dan halal ba. Amma kai yanzu kai shi kake goyon baya, in banda hauka da rashin hankali da rashin sanin kawai buƙatar wai ana kashe musulmi shikenan. Papa Roma ma ya fito ce ya yafe musu zunubin da suka ɗauka na kashe Annabi Isa ɗin kansa, ya yafe. Saboda ka a ƙara zarginsu da wani ya yafe musu. Ku ce a ga kashe muku ɗan Allah ku kuma ka ce ka yafe. Kai ne sama da Allah ko kai ma ɗan Allah ne? To shi ne shi Abdurrahman ibn Zaid ce falaysa baladun fihi ahadun min an-nasara illa wa hum fawqa yahud fi sharqin wala gharb. Babu wani gari a gabas ko yamma da yake da Yahudu da Nasara, ya ce sai kaga Yahudawan ƙarƙashin Nasara suke. Hum fil buldani kulluha mustadhallun, a ko ina suke a duniya kaskantattu ne, ma'ana wasu ne suke ba su kariya, amma ba za su iya kare kansu ba. Ƙauli na uku shine wanda suka ce ana nufin nasara waɗanda suka bi Isa alaihi salam har zuwa tashin alƙiyama, wato duka nasara wanda za su ce sun bi Annabi Isa alaihi salam ila an ba'atha Allahu nabiyuna, har zuwa lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga anan a haƙiƙa waɗanda suke bin Annabi Isa alaihi salam su ne musulmi. Don haka waɗanda suka shiga cikin fauqal ladina taba'uka ya ƙunshi nasara waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam, suka bi koyarwarsa a zamaninsa da bayan zamaninsa, waɗanda suka tsaya akan tauhidi. Saboda an samu daga cikin ƙungiyoyin nasara, ƙungiyoyin Kirista waɗanda suka tsaya akan tauhidi, ba su yarda da Trinity ba, ba su yarda cewa Allah uku ne ba, suka ma yaƙi wannan koyarwar. To kaga waɗannan duk sun shiga cikin mabiya annabi, cikin ƙungiyar mabiya Annabi Isa alaihi salam har zuwa lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka samu wasu daga cikin nasara da yawa sun zo sun karɓi addinin musulunci, sun rungume shi, irin su wasu daga cikin nasara da suka yi imani a daula ta musulunci ta farko da ta biyu da ta uku, da kuma waɗanda suke ta yin imani har zuwa yanzu. To duk su ma waɗannan sun shiga ciki. Sannan musulmi duka suna cikin wannan tawaga da Allah subhanahu wata'ala zai ba su iko akan waɗanda suke kafirai, zai ɗora su akan wanda suke kafirai. A nan alfauƙiyya ya kamata mu fahimci alfauƙiyya a nan ba ana nufin cewa koyaushe musulmi su za su yi galaba ta fuskar yaƙi ba, cewa in dai wato musulmi su ne za su yi galaba. Musulmi sukan yi galaba a wasu lokuta, musamman lokacin da suke riƙe da musuluncin sosai, Allah yakan ba su galaba, kamar da ya faru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da daulolin musulunci na baya, lokacin da ake riƙe da addinin musuluncin ana tutiya da shi, ana aiki da shi. To a lokacin Allah ya ba su nasara, ya ba su haimana, cewa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ku ne a sama amma kun kasance mu'minai. To wannan ya tabbata. To amma akwai fauqiyya kuma ta hujja, ta burhan. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora waɗanda suke musulmi akan wanda ba musulmi ba ta fuskar hujja, ƙarfin hujja da ƙarfin dalili. A duk sanda za a kara da wanda muke musulmi da wanda ba musulmi akan wani sha'ani na addini, to za ka samu hujjar musulmi ta fi ƙarfi, sai dai jayayya da ƙifaɗi ta sa wannan ya kafe akan ra'ayinsa, amma ba wai dan ya kawo yana da wata hujja mai ƙarfi ba. In ka je ka duba irin debate da abin nan Ahmad Deedat ya taƙa yi da su, da wanda Zakir Naik ya riƙa yi da su, da waɗanda sauran masu kira zuwa ga comparative religion suka riƙa yi da su, za ka samu hujjojin da za su koyaushe za fi ƙarfin hujjojin da waɗanda suke bayarwa. To Ko kai yanzu ka zauna da wani kana tattauna da shi, sai ka fi shi ƙarfin hujja. So kaga wannan fauƙiya ce. Sannan a dukkan wani abin da za su ɗauko, duk yadda suke ƙiyayya da musulunci, da su Yahudu da su Nasara da sauran ma maƙiya addinin musulunci, duk wani abu za su ɗauko na rayuwa wanda ya ci karo da koyarwar addinin musulunci, za ka samu yana cike da fasadi, yana cike da ɓarna, yana cike da abin da zai takura wa ɗan adam, saɓanin abin da musulunci ya zo da shi na koyarwa. Yanzu ka ɗauki babin riba, musulunci ya yaƙi riba, Allah ya haramta riba, ayoyi da yawa Allah ya shailanta yaƙi da masu cin riba. Sai aka samu Yahudu sun zo da tsarin riba a cikin harkar kasuwanci da tattalin arziki, kuma aka samu waɗanda ba Yahudawa ba sun rungumi wannan daga cikin Nasara har ma daga cikin musulmi. Aka samu ma har ma daga cikin musulmi waɗanda suke da raguwar zuciya suna ƙoƙarin ma su bawa abin gurbi, cewa zai iya samun gurbi a cikin addinin musulunci. Idan ka kula irin abin da tattalin koyarwar tattalin arzikin addinin musulunci ke gabatarwa a harkar kasuwanci da ci gaban arzikin ƙasa, za ga yafi. Za ga wannan da aka zo da shi system ɗin da yake cike da riba, za ga cewa cike yake da matsaloli, kuma ya jefa ɗan adam cikin halin kakanikai. Duk ƙasar da ta yi ta ciwo wannan bashi, za ga cewa ƙasa ce da ƙarshe sai ta durƙushe. Babu wata ƙasa da ta riƙa ciwo bashi da yake cike da riba, bashin abin nan bankunan duniya, da wannan ƙasar ba ta samu durƙushewa ba, babu ita. Ƙasar mu dai da muke ciki babban misali ne, haka nan sauran ƙasashen Afirka babban misali ne. Lokaci yayi ne? Na sha'afa. A yi haƙuri. To saboda haka wannan duk yana cikin fauƙiya. Insha Allah karatu na gaba za mu ƙara ɗan tsokaci akan fauƙan lazina kafaru ɗin, dan wani zai iya cewa to ai gashi nan musulmi yanzu ana ta murtsike su, kasa akwai waɗannan. Ko aya ka ja ko hadisi sai ya nemi ya ƙaryata, ya ce ai gashi wani abu da yana faruwa. Insha Allah za mu ƙara bayani akan wani a karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.